Ya ce banda fasa wanda ya ɗaga ma mutum ƙafa musulmi, ko ka taimake shi, ko ka yi mai wata hanyar da zai samu sauƙi, yana cikin baƙin ciki na abinci, ko baƙin ciki na gida, ko baƙin ciki na mu'amala, ko baƙin ciki na iyali, ko baƙin ciki na kowane irin janibi, ka san hanyar da kake da bakinka ne ko da hannunka ne ko da iliminka ne, ya ɗan samu ɗan sauƙi ko da wuni ɗaya ne. In dai baƙin cikin duniya ne, ka ɗaga mishi ƙafa ya ɗan samu sauƙi, ko da bashi ne kawai, inda ya hana shi shiga mutane, ya rasa yadda zai jima amma ya kasa zuwa, sai ka kira shi a waya kan ne mai kacewa ne, wannan bashin da nake bin ka na yage maka. Ya zai je daɗi a gurin Allah subhanahu wataala. Ya ce in dai kawai mutum haka, shi ma Allah sai lahira sanda ta ɓaci ba gaba ba baya, yau ma la yanfa'u malu wala banuna ko, to sai Allah ya ce shi ma ya gafarta maka gaba ɗaya, ya yage maka. Ka tun da duniya ma sai Allah ya yaye maka bakin ciki, saboda ko bashi ka ci ka yaye mutum, shi ya ji daɗi kuma kai ma ka ji daɗi, saboda ai ka isa ne kai sai ka gode ma Allah, ashe Allah.